Eagle 24, garkuwar al'umma.
Rundunar Civil Defense ta haɗa kai da gwamnatin jihar Kano. Gwamnan jihar Edo ya kafa kwamitin mutum 14 don bincikar tsohon gwamnan jihar Godwin Obaseki. Dangote ya rage wa 'yan kasuwa farashin man fetur. Daga ƙetare za ku ji yadda tsama tsakanin ƙasar Faransa da Jamhuriyar Nijar ta ƙara zafafa. Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 26 ga watan Jumada Ular shekarar 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada Ular shekarar 1446. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ka cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahya Ibrahim. Shugaban rundunar tsaro ta Civil Defense na jihar Kano, SC Muhammad Lawal, ya bayyana cewa suna haɗa kai da gwamnatin Kano domin samar da tsaro a makarantun jihar. Ya ce sun yi wannan yunkuri ne bisa umarnin gwamnatin tarayya da na baiwa makarantun ƙasar nan kariya ta fuskar wayar da kai ga shugabannin makarantun, malamai da ɗalibai. A cewarsa, yunkurin na daga cikin aikin wannan hukuma na bawa farar hula kariya da hana lalata da satar kayayyakin amfanin al'umma da dai sauransu. Shugaban hukumar ya bayyana hakan ne ga manema labarai bayan fitowarsa daga ɗakin taro na yini ɗaya da aka shirya ga shugaban makarantun, malamai da ɗalibai da kuma haɗin gwiwar ma'aikatar ilimin ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa. Shi ma a jawabinsa, kwamishinan ilimi na jihar Kano ya ba da tabbacin cewa ma'aikatar ilimi ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a shirye take wajen ba da haɗin kai na tabbatar da tsaro a makarantu da ma sauran wurare. Gwamnan jihar Edo ya kafa kwamitin mutum 14 don bincikar tsohon gwamnan jihar Godwin Obaseki. Gwamnan jihar Sanata Monday Okpebholo ya amince da kafa wani kwamitin ƙarƙashin ma'aikatar tantance kadarorin jihar mai mutum 14 da zai binciki gwamnatin tsohon gwamnan jihar Godwin Obaseki. Wata sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai Brett Ituwa ya sanya wa hannu a safiyar Lahadi ta ce, matakin na da matuƙar muhimmanci a ƙoƙarin da gwamnan ke yi na ɗora jihar akan turbar ci gaba da shugabanci mai ɗorewa. Gwamnan Okpebholo zai ƙaddamar da kwamitin a ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024 a gidan gwamnatin da ke birnin jihar Benin. Kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu kai tsaye a namba kamar haka: 07037858188.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Dangote ya rage wa 'yan kasuwa farashin man fetur. Matatar Dangote ta sanar da rage farashin man fetur daga 990 zuwa 970 a kowane lita ga 'yan kasuwa. Anthony Chiejina, wanda shine shugaban sashen talla da sadarwa na rukunin kamfanonin Dangote, shine ya bayyana wata sanarwa a ranar Lahadi cewa wannan matakin na nuna godiya ga 'yan Najeriya bisa goyon bayansu wajen tabbatar da nasarar ma'aikatar. Har ila yau ya ce wannan matakin wani ɓangare ne na tallafawa tattalin arzikin cikin gida da ƙarfafa masana'antun. Dangote ya tabbatar da cewa masana'antar za ta ci gaba da samar da kayayyaki masu inganci waɗanda suka dace da muhalli tare da samun buƙatuwar man fetur a cikin gida da tabbatar da wadatuwarsa. Masana'antar ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, IPMAN. Masana'antar ta jaddada cewa za ta ci gaba da tabbatar da samuwar fetur mai inganci da ɗorewa tare da taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki da rage tsoron ƙarancin man fetur a kasuwa. Daga ƙetare, tsama tsakanin ƙasar Faransa da Jamhuriyar Nijar na ƙara zafafa yayin da sojojin da ke mulki a ƙasar suka ƙudiri aniyar sake wallafa tarihin ƙasar. Bayanai na nuni da cewa hukumomin suna neman sake wallafa tarihin ƙasar ne sabida waɗanda ake amfani da shi a halin yanzu a karatun boko na ƙasar bai da cikakken bayanin tarihin ƙasar da zai amfani masu tasowa. Masana tarihi da kuma masu kula da lamura sun bayyana goyon bayansu a wannan matsaya.
A hirar shi da Muryar Amurka, Lawali Muhammad Salisu na Jami'ar Tahowa ya yaba wa wannan ƙudirin da ya ce zai zama da amfani a makarantun malamai. Malam Lawali ya bayyana cewa idan aka yi la'akari da abin da ake koyawa a makarantun, abin kunya ne da duk an san tarihin shugabannin ƙasashen yammacin duniya, amma banda na sarakunan gargajiya da ake koyawa ɗaliban ƙasar na karkata ne ga abubuwan da suka wakana, maimakon mai da hankali wajen tarihin gwarazan ƙasar da suka yi fafutuka ganin ƙasar ta girku shekaru da yawa da suka shuɗe. Ƙarshen labaran kenan, a madadin 'yan uwa abokan aiki, sai wanda ya haɗa mana labaran kuma ya tace shi, Abda Ado Ƙofar Na'isa.
Eagle 24, garkuwar al'umma.